Amin wa alaikum salam.
Ya barkan ku.
Barkan ku dai, sannun ku da zuwa.
Muna tambayar gidan Malam Huzaifa.
Ai ko ku gode wa Allah, domin nan shine gidan Malam Huzaifa.
Masha Allah. Da Allah za mu iya ganin sa?
Eh, sai dai kan mu kun yi rashin sa'a. Dan yanzu haka malam ya tafi kasuwa.
Amma yana
Eh, ba zai dawo ba sai nan da bayan la'asar.
Masha Allah. Masha Allah. Ko za ku iya ba mu wani guri mu zauna mu jiran sa, babu matsala?
Eh, ba matsala, ga wuri nan ku zauna, sai a kawo ruwa.
Ko da yaushe kai ne kan gaba, ko da yaushe kai ne ja gaba, kai ne ka zama ɗaya kuma kai ne shugaba, ja gaba. Amma ja gaba ne gaba gaban gaba, ja gaba, ja gaba, ja gaba, kai ne ja gaba.
Ciwon ga ya sanya ku a kunci, ga magani kalar yan cana.
Su Marham Acupuncture and Hijama Center, masu magungunan gargajiyar 'yan China da gashi da tausa, wanda headquarters take a birnin Sokoto. Shugaban cibiyar Dr. Nuhu Muhammad Yuki, wanda yake ƙwararre ɓangaren magungunan 'yan China da hijama irin ta musulunci da kuma ta 'yan China. Ita dai hijama ta musulunci sunna ce, kuma ta samo asali tun lokacin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Huraira ya rawaito cewa in dai aka yi hijama cikin wasu ranaku na watan musulunci, za a samu waraka da yardar Allah akan kowace irin cuta. Dr. Nuhu Muhammad Yuki kuma gashi masanin jijiyoyi, wanda sai ya lalibe kowace jijiya sannan ya maka aiki a kanta. To nesa ta zo kusa, domin Musu Marham Acupuncture and Hijama Center sun shirya tsaf domin su warware muku matsalolin da suka addabe ku. Wannan dalilin shi yasa suka babbanta da sauran masu magungunan gargajiya. Ganin haka shi yasa marasa lafiya suke tururuwa domin zuwa wannan cibiya a duba su, domin su samu lafiya da waraka da yardar Allah.
Ina al'ummar jihar Neja da ma kewayenta, al'ummar jihar Abuja, Nasarawa, Filaton, Kogi da ma jihar Kwara.
Ana iya samun mu a Anguwan Biri, Abatuwa Junction, transformer da ke jikin katangan Babangida. Za ka biyo hanyar kwata gida na uku, za ka hangi gida ɓangaren yamma da ke da banan Musmarham Hijama.
Idan marasa lafiya suka zo, za mu duba su da na'urorin zamani irin na 'yan China domin a tantance abin da yake damunsu. Ina masu matsalolin riƙewar jijiya, masu matsalar basir mai tsiro wato ɗan kanoma, fama da ƙuraje a jiki da yake hana su sukuni, da dai sauran cututtuka da suka addabi al'umma. To domin samun waraka da yardar Allah, ku ziyarci Musu Marham Acupuncture and Hijama Center, wanda suke amfani da na'urori na zamani domin yin gashi da tausa. Shi yake sa hanyoyin jini su buɗe domin magunguna su samu shiga da gudana. Sai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Yanzu za ku saurari jawabin godiya daga wajen marasa lafiya da muka duba kuma suka samu waraka da yardar Allah.
Wallahi wannan injin yana da kyau. Na hau na ji daɗi. Da na zo nan ina tafiya kamar a sa kara a tura Kwankwaso na, kamar abin haka ana tura da kamar tura amalanke, amma yanzu da baiwar Allah madan ta ce hau, na hau, ya girgiza ni, wallahi sai na ji daɗi.
Shugaban cibiyar Dr. Nuhu Muhammad Yuki yana muku godiya kuma yana jin ƙorafe-ƙorafen da kuke da kiraye-kiraye da kuke akan ya zo garuruwan da kuke. Yana nan zai amsa kira, zai zo muku tare da mai ɗakinsa, wato Hadiza Katsina, gimbiyar matan Musumarham Acupuncture and Hijama Center. A Musumarham Hijama and Acupuncture Global Center ba mu ƙarya, ba mu yaudara, sai gaskiya da kulawa da marasa lafiya. Allah kuma shi ke ba da lafiya.
Abin da ya fi tayar min da hankali ganin cewar yadda mai ya aminta yi wannan tafiya wacce take tare da hatsari mai yawa.
Amma ina ta jin raɗe-raɗin da ake a gari, ana ce Malam Yahaya ya bar gari a zaman ku na fada.
Fulani, gaskiya ne, kuma ya yi hakan ne domin ya je ya ga me yake faruwa a gaba, kamar yadda mu ma zo wannan gari namu.
A'a, amma ana ta raɗe-raɗin cewa da sa hannunsa akan koran wannan dattijo mai kiwon dabbobin nan ne.
To ai Fulani, kin san mutane ba a iya yi musu. Eh, ba a yi wa mutane. Kawai dai na san cewa ya tafi ne kamar yadda na gaya miki don ya je ya ga wancan abin kuma ga me zai yi a kai.
Akwai tabbacin yana da sa hannu akan abin da ake tuhumarsa da shi.
Gaskiya ne. Abin da nake so ki sani, kowa da kowa a garin nan ya san su waye ahalinsa. So wannan ba wani abu ba ne da za a dinga mai da magana. Kin gane ai.
Haka ne. Allah ya kyauta.
Amin. Wannan ina wannan baiwar, ki sa ta kawo min fura da nono da gasasshen nama haka.
To shi ke.
Amma a tabbatar naman ɗawisu aka kawo.
Sha Allahu za a kawo.
Fulani. Wato da kin lura da mu ɗan kwanakin nan, za ki ga wani yanayi namu gaba ɗaya ya canja. A koda yaushe ina tunanin Yarima da kuma sanin hatsarin da yake tattare da wannan hanyar. Shi ya sa wani lokacin za ki ga ina abu kamar ba daidai ba.
Ai ba kai kaɗai ba ne, ni kaina cikin yanayin da nake kenan. To amma ya za mu yi da ikon Allah?
Na.
Abinda Allah ya ƙaddara, ai ba yanda za mu yi da shi.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne, Fulani.
Babu mamaki mafitan wannan garin tana tattare da shi.
Wannan gaskiya ne, Fulani. Kuma mun gamsu da shawararki da kika ce a koda yaushe mu kasance masu yi masa addu'a.
Haka yake.
Idan na fita gobe zan sa Sanƙira ya kira a tattara mana malaman wannan gari, mu ba wato a tattara mana malaman wannan gari, mu yi addu'ar tafiyar su, mu yi musu addu'a ta dawowa, mu yi addu'ar zaman lafiya na wannan gari namu.
Wannan shine abin da ya fi dacewa mai ranka daɗe.
Gaskiya ne. Allah ya dawo da su lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya taimaki wannan gari da aka ba mu ajiyarsa.
Amin summa amin ya Allah.
Ranka shi daɗe, ya na ganka cikin tsananin damuwa haka?
To amma dai abin da yake ta yawo a zuciyata kenan nake so na tambaya. Kamata ta a ce ai da muka zo garin nan kamar
Ba farin ciki ne ba na yi ba. Kawai dai tun da muka shigo garin ne muka zo nan, zuciya ta ce bugawa take da ƙarfi irin kamar wani abu marar daɗi ne zai faru.
Babu abin da zai faru sai alkhairi. Ranka shi daɗe, kwantar da hankalinka. Insha Allah muke da nasara a cikin wannan sadaukar da muka yi akan mutanen ƙasar mu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da yamma.
Sannu ku da zuwa. Ya hanyar? To tabarakallahu masha Allahu bil liqa. Musa ya gaya min cewa kun zo. Zamanin lokacin cin kasuwa ne, na je zan so zuma. To amma abin da nake so ku gane shi ne, shari'ar addinin Musulunci ta gindaya wani abu akan mai sallama da kuma wanda aka wa isti'izani, wato wanda aka yi sallama a tare da shi. Wajibi ne idan mutum ya zo wajen mutum ya yi sallama, to kuma kun yi sallama. Sannan haƙƙi ne na wanda aka yi masa sallama ya yi isti'izanin ganin wanda izo son ya gan shi a wannan lokacin ko kuma lokacin daban. A halin yanzu bani da lokacin da zan gan ku, ina da wani uzuri na da zan yi. Sai dai ku yi haƙuri mu bari zuwa gobe. Insha Allahu na san me yake tafe da ku. Da farko, ya sunan malaman?
Ni sunana Nasiru, shi sunansa Bala. Wannan abokin nawa shi ma sunansa Yusha'u.
To masha Allah. So sannan akwai wasu sharuɗa. A'a. Musa, a nema musu masauki mai kyau. Wa'annan baƙinmu ne masu girma. Sannan masaukin da za a kai ku, akwai wasu sharuɗa guda biyu. Na farko, kada ku je ko'ina sai ƙofar masaukin da aka ajiye ku, ko kuma cikin ɗakin da aka ajiye ku. In kun ga kun fita, sai wani abu na larura wacce ta shafi ta ɗan adam biyan buƙatarsu a waje. Baya ga bayan wa'annan, to kar ku yarda ku fita haka kawai sasakai. In wani abu ya faru, to ku kuka ji. Ina fata an gane. Malam Musa, a je a kai su masaukin.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren bada maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren bada maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida, ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila kariya ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Allah yadda ranka ya daɗe, ina mai tabbatar ma da cewa daga nan zuwa wayewar gari komai ya zama tarihi a wannan garin. Domin shi wannan malamin, domin ina ji a raina cewa Malam Huzaifa ba kamar Malam ya fi Malam Yahaya. Domin ina ji a raina cewa Malam Huzaifa ya fi Malam Yahaya, tunda Malam Yahaya da kansa ya ce mu je gurinsa, duk da kasancewarsa babban malami kuma jajirtacce.
Wai shin ka iya sanin Malam Yahaya nan ne?
Malam Yahaya na daɗe da saninsa, domin ba zan manta ba can wani lokaci a tafiye-tafiye da nake, ina zaune a gindin wata bishiya sai wani baƙin kumurci ya bayyana. Macijin nan yana zuwa ya sare ni. Shi kuma ka san irin wannan baƙin macijin gaba ɗaya in yayi sara ba a wuce sa'a ɗaya zuwa da 'yan sa'o'i. Yana mun wannan sara na fara fita hayyaci na kawai ban san ta yaya ba, kawai sai ganin Malam Yahaya ne ya bayyana a gabana. Cikin ikon Allah, Malam Yahaya ya zo ya ɗauko magunguna ya ɗaure wannan dafi na maciji ya matse. Yana matse shi na fara samun sauƙi. Ƙarshe ma ya ɗauke ni ya kai ni gidansa na zauna ne wasu 'yan kwanaki kafin daga baya ya zo kuma ya sallame ni. Wannan shine abin dalilin da ya sa ka ji na san shi kuma na san irin jarumtar da yake da ita tuntuni.
Assalamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Fulani.
Ranka daɗe, ka fito?
Allah ya fito da mu. Yawwa. Yanzu akwai zama na gaggawa da za mu yi a fada? Ganin cewa yaran nan tun da suka tafi har yanzu ba labari. So shi yasa muka yi magana za mu haɗu domin mu tattauna. Amma Allah cikin hikimarsa na ji a cinin jikina cewar sun je inda za su je cikin ƙoshin lafiya. Eh, wannan shine.
Akwai wani abin da ya faru da su ne? Ko kuma rayuwarsu tana cikin hatsari ne ba mu sani ba?
Fulani, ki kwantar da hankalinki. Bijahi Rasulullahi babu abin da ya faru. Kuma a yanzu hashashen da muke sun je garin Ɗanduna cikin kwanciyar hankali.
Amin. Amma ba a cikin tabbacin cewa suna cikin ƙoshin lafiya ko?
Kar ki manta da cewar lokacin da za su tafiyan nan mun sa Malam Yahaya yi musu addu'a. Kuma muna kyauta zaton Allah ya karɓi addu'an nan. Abin da za ki ci gaba da yi, ki ci gaba da addu'a, mu ma za mu bi su da addu'a. Bijahi Rasulullahi suna cikin ƙoshin lafiya. Eh, to Fulani, ina fatan ba wani abu bayan wannan ko?
A'a, ba komai. A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
To Allah ya miki albarka.
Amin ya Amin.
Allah ya miki albarka.
A da lafiya. Allah ya sa suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ka dawo mana da yaran nan lafiya.
So alhamdulillah, tunda kun ce kun ji daɗin saukar da aka yi muku. So masha Allah. To kafin mu ce komai, ina so in san menene yake tafe da ku ne.
Eh to, kaman dai jiya ma kaga mun gabatar da kanmu. Da farko ni sunana Nasiru, wannan sunansa Yusha'u, wancan kuma sunansa Bala. To abin da dai yake tafe da mu shine mun taho daga gari mai nisa kuma don mu haɗu da kai. Dalili kuwa shine akwai wani ibtila'i da ya faɗa wa garinmu shekara da shekaru ana ta fama. To kuma yadda aka ce cikin taimakon Allah idan har muka haɗu da kai, da taimakon Allah akwai taimakon da za ka iya ba mu wanda shi zai zama silar warakar wannan ibtila'in da ya sauka a garinmu.
To ni insha Allahu in dai ibtila'i ne, jarraba ko musiba kowace iri ce, Allah Ubangiji ya bani wannan dama, in na roƙi Ubangiji Allah zai yaye ta. Amma kafin sannan ina so in san ku mutanen wani gari ne?
Eh, mu duka da ka gan mu muna wani gari mai nisa wanda ake kira da garin na kowa. Na gafarta malam, na faɗi wani abu ne da mara daɗi.
Kai, ku tashi ku bar nan yanzu. Ku tashi ku bar nan yanzu. Wallahi summa tallahi idan ba ku tashi daga nan ba yanzu, duk masifar da ta faru akan ku kuka ji, wallahi yanzu ran ku ta ɓaci. Ku tashi ku bar waje. Tashi na ci ku bar waje.
Wannan shiri mai suna Jagaba yana zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar mu ta YouTube channel mai suna UT Ahmad TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan yana zuwa a Hijira a ranar Alhamis misalin ƙarfe 8:30 na dare.